Gaskiya ne, ba shakka wannan umarni ne wanda kotu ta riga ta bayar a wannan rana, sakamakon waɗansu lauyoyi waɗanda suke na ita Murja suka garzaya suka je kotu da roƙonsu na kusan abubuwa har guda bakwai suka je gaban kotu nema daga cikinsu. To daga cikin abubuwan da suka je nema a cikin takardar da suka gabatar, sun nuna cewa ita wannan kotu da ta yi wannan shari'a ba ta da hurumin ma ta yi wannan shari'a. Na biyu kuma sun ce ai kuma ma babu, ba a ba da fair hearing ba, wato yi adalci ba wajen rashin baiwa ita Murja da ake tuhuma da laifi damarta na ta kare kanta. Na uku suka ce akwai an yi wato kau da kai daga dokokin da tsarin da doka ta bayar na yadda ake tafiyar da shari'a a gaban kotu. Sannan suka ce kuma akwai kurakurai ta fuskar ita kanta wato gabatarwar da aka yi na irin laifin da ake tuhumarta da shi, kuma suka ce kuma akwai san kai da aka nuna. To saboda haka sai kuma suka roƙi kotu na farko cewar suna neman wannan babbar kotu ta ba su damar su shigar da wato takarda ta neman cewar a yi watsi ma da ita wannan shari'a. Suna neman a sahale masu don su wannan neman a gaban babbar kotun jiha. Na biyu kuma a roƙonsu suka ce suna neman wato a umarci ita wannan kotun ta shari'a afa shari'a ko da ta shari'ar Murja da cewar su ba da cikakken ainihin wato kwafin shari'ar ga su lauyoyin Murja. Sannan suka ƙara da cewar suna neman kuma wato ita wannan babbar kotu ta jihar Kano ta sahale masu domin wato a umarci ita wannan kotu ta ƙasa da ta ba da belin ita Murja da ake tuhuma a gaban wannan kotu ta afa shari'a court. To waɗannan kusan su ne roƙon da suka je gaban kotu da su. To bayan duba da sauraro kuma da duba takardar rantsuwa wanda aka haɗa ta tare da shi gundarin ƙudirin da aka je gaban wannan babbar kotu, ita kuma kotun sai ta aminta da waɗansu abubuwa roƙonsu har guda huɗu. Na farko ta ce ta yadda ta sahale, wato ta sahale masu su lauyoyin Murja su nemi ainihin wato su shigar da roƙonsu na neman wani abu da ake cewa shashirari. Shashirari shine wato a ruguza hukuncin da ƙaramar kotu ta yi. An ba su dama su yi wannan nema a gaban wannan babbar kotu. Na farko kenan. Na biyu kuma a kotun ta ce ta sahale masu, ta umarci kotun da take ƙasa wato afa shari'a court wanda ta yi kes ɗin Murja ta wadatar ko kuma ta samar da gundarin kwafin shari'a na ainihi ga su lauyoyin ita Murja. Ga cikin abubuwan roƙon da suka yi guda bakwai, an yarda da roƙo na farko wanda na faɗa maka, an yarda da roƙo na biyu wanda na faɗa maka, sai kuma roƙo na huɗu wanda shine na uku a jerin wanda aka aminta da shi, cewar an umarci hukumar kula da asibitoci ta jihar Kano wanda suna cikin waɗanda waɗannan mutane suka yi ƙara da cewar kotu ta umarce su su ba da kwafin wato medical report, wato bayanin ainihin lafiyar ita Murja, su ba wa ita su lauyoyin Murja. Sannan na biyar kuma sai aka ce wato kotun ta yadda a dakatar da tafiyar da wannan shari'a a gaban waccan kotu ta afa shari'a court har sai lokacin da aka gama sauraron wannan koke da lauyoyin Murja suka gabatar a gaban wannan kotu, wanda ba za a sake dawowa kotun ranar 20 ga wannan wata da muke ciki na uku a wannan shekarar da muke ciki.
Yanzu kenan tunda kotu ta umarci a dakatar da shari'ar ta Murja, a ganta ta koma shafin ta na TikTok kenan ko kuwa?
A'a, ba haka yake ba. Wato idan aka yi roƙo, ka san ita kotun da take ƙasa, ai kes ɗin har yanzu yana waccan kotu da take afa shari'a court ta wato kwana huɗu, wanda ainihin ta fara ake shari'ar Murja a can. Shi kuma wannan da suka rugo domin neman ganin cewa ba a yi masu daidai ba ko kuma sun ta fuskokin doka da shari'a, to shine suka gabatar da abubuwansu da roƙonsu gaban wannan kotu da take wato higher court. To bayan duba da aka yi shine wannan umarni da aka bayar. Wannan ko baya nufin cewar a'a ita kes ɗin an gama shi kenan. A'a, za a koma gaban kotu ga baki ɗaya ranar 20 ga watan uku, wannan watan da muke ciki, za a koma gaban kotu domin sake jin bahasin da sauraron gundarin ainihin wato shi wannan takarda ta ƙara da aka gabatar. Kuma daga wannan lokaci wa'annan ɓangarori da aka yi ƙara kusan ɓangarori guda uku ko huɗu.
To dukkaninsu ai za su je domin su ma su zube bayanansu na kariyar waɗannan abubuwa da aka ba su umarni. Amma wannan umarni ne na wacin gadi, ba permanent ba, kuma umarni ba ne na dindindin. Umarni ne na wacin gadi wanda an duba, kasan ita kullum kotu takan duba ainihin hagu ne ta duba dama. Abin da ake ƙoƙarin tabbatarwa shine adalci. To dan aiwa kowane ɓangare adalci ya sa ma aka zaɓi wato roƙon da suka zo da shi guda bakwai, daga cikin guda bakwai aka zaɓi guda huɗu, aka ce shi aka aminta da shi. Wannan shi ma kuma da aka aminta, wato amincewa ne ta wacin gadi, wanda har daga ƙarshe kuma sai kotun ta ba da wato bayaninta na ƙarshe, shine za a iya yanke wani batu akan al'amarin.